بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. سورة المدثر مكية وهي 55 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai na wannan masallaci na Dobeli, wannan yammaci na azumin Ramadan 19, hijiran manzon Allah 1447, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, ya sake nuna mana wannan yammaci mai albarka don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Ina addu'a ibada da muke yi a wannan wata mai albarka, Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah ya karɓa mana sauran ibadoji da muke gabatarwa a kowane lokaci. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ake yantawa su zama 'yan aljanna. Allah ka maimaita mana irin wannan haɗuwa maimaitawa mai yawa.
Amin.
‘Yan uwa musulmai, ba za mu gushe ba muna ƙara godiya ga waɗanda suke tallafawa don ba da gudumawa ga marayu. Kulawa da maraya yana cikin abin da Allah yake so. Kulawa da maraya yana cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ke sa al'umma rayuwarsu ta ƙara albarka. Kulawa da maraya na sa in akwai wani fushi na Allah Maɗaukakin sarki da zai faɗa kan mutane, sai ya zamanto suna kulawa da masu rauni, suna kulawa da marayu, sai ga Allah ya kau da wannan fushin. Kulawa da maraya yana sa arziki ya samu ga al'umma.
Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum.
Na'am.
Ba ku samun arziki da ci gaba da ɗaukaka sai saboda masu rauni da ke cikin ku suna muku addu'a, suna Allah saka da alkhairi. Farin cikin da ake sanya musu ba ƙaramin alkhairi ba. Hadisi ya inganta daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cewa wani bawan Allah talaka wanda ba kowa ba a cikin al'umma ya zo wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana da wata buƙata a wurin wani wanda shi ba zai iya zuwa gare shi ba sai annabi ya kama hannunsa. Manzon Allah ya ce in kama hannunsa in kai shi a biya mishi buƙata, shi ya fi lada akan mutum ya yi itikafi a masallacin manzon Allah.
Allahu akbar.
Kenan saboda taimakawa da yaye bakin ciki da damuwa ga 'ya'ya 'yan uwa masu rauni wani abu ne na alkhairi da duk wanda Allah ya bashi dama ya yi ta wannan taimako. Taimakon nan ba ƙaramin alkhairi ba. Ina addu'a waɗanda duk suke taimakawa, Allah ya taimake su.
Amin.
Allah ya musu jagora, Allah ya musu albarka.
Amin.
Yau ma 'yan uwa ba su gushe ba, sun sanya gudumawarsu a asusun marayu. Waɗanda suka bayar jiya, yau ga sunan. Ina addu'a Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya wa zuriyarsu albarka. Allah ya wa kasuwancinsu albarka.
Amin.
Duk abin da suke nema, in yan siyasa ne ya sanya albarka wa siyasarsu, in manoma ne ya sanya albarka wa aikin ainihin wato sana'a su ta noma, in yan kasuwa ne ya sanya albarka wa kasuwancinsu, in ma'aikata ne ya sanya albarka wa aikinsu, in ma ɗaiɗaikun al'umma ne waɗanda suke ta neman yaya za a yi da rayuwa amma har yanzu ba a samu yadda za a yi ba, Allah ka iyar musu, ka ba su abin da za su iya riƙe kansu saboda wannan gudumawa da tallafi da suke wa marayu.
Amin. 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 Amin.
Wanda ya fara sanya gudumawa, Malam Ahmad Umar Abdul, ya sanya ₦1,000. Allah ya saka mishi alkhairi.
Amin.
Da sauran wanda za su biyo baya duk Allah ya saka musu alkhairi. Ibrahim Sale ya sa 10,000. Gabdo Husaina ta sa 500. NM and Sons Nigeria Limited 2,000. Muhammad Gidaro Muhammad 10,000. Hussein Umar Abdullahi 500. Babayo Muhammad 1,000. Na'imatu Tahir Khalil 1,000. Sadiq Yakubu 2,000. Shamsuddin Abdullahi 1,000. Hayatuddin Yusuf 2,000. Dahiru Tanko Ibrahim 10,000. Dahiru namu kenan ko?
Na'am, ƙwarai.
To yayi kyau.
Man Dahir.
Ibrahim Habibu 1,000. Abubakar Sadiq Musa 1,000. Fi sabilillahi 200. Adamu Usman 1,000. Mustapha Tafida 500. No name, ba suna, 10,000. Ahmad Musa 5,000. Idris Yakubu 2,000. Sagiru Sule 1,000. Masallacin Dobeli jiya 33,460.
Na'am.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Adamu Godiya 500. Muhammad Abdulsalam 200. Shu'aibu Musa Garba 500. Ayuba Bello 1,000. Musa Holma Nasir 1,000. Muhammad Adamu 2,000. Muhammad Adamu 1,000. Idris Aliyu 1,000. Hassan Bilkisu Salisu 500. Muhammad Abdurrahman 1,000. Firdausi Muhammad 500. Musa Mai Kuɗi Muhammad 1,000. Halliru Zarau 1,000. Muhammad Bashir 1,000. No Name 2,000. Musa Abba Nafi'u 2,000. Sa'idu Muhammad Nuruddin 2,000. Mu'azu Salihu 5,000. Anisatu Yu Muhammad 2,000. Abdulmalik Magaji S 1,000. No Name 2,000. Abubakar Awal Muhammad 200. Abubakar Shamsiya Garba 1,000. Muhammad Mustapha 5,000. Muhammad Malanta Ibrahim 400. Adamu Safiya 500. Hassan Muhammad 1,000. Haruna Ibrahim 500. Nuhu Idris 200. Salisu Abdullahi 200. Bala Ahmed 3,000. Ruqayya Hassan Kyari 500. Sa'idu Dajin 50,000. Abubakar Ahmad 1,000. Sadiq Muhammad 2,000. Adamu Bara Muhammad 1,000. Awwal Dan Azumi Global 1,000. Akan Shehu 1,000.
Ramatu Gambo 10,000, Abubakar Haruna 2,000, Shu'aibu 1,500, Nafisatu Faham 1,000, Aisha Yunusa 1,000, Sule Idris Numan, Sule Idris Usman 2,000, Adamu Yahuza Muhammad 5,000, Ruqayya Idris 500, Musa Yakubu 300, Hadiza Abdu 2,000, Nazifi Musa Haruna 1,000, Haruna Maryam Idris 3,000, No name, babu suna, miliyan 5.
Allahu Akbar.
No name, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya fi mu sanin wa ya sa wannan miliyan 5.
Wai.
Ba suna 1,000, Nafisatu Yahaya 1,000, Umar Abba Sani 1,000, Zelani Muhammad 1,500, Abubakar Aliyu Galadima 1,000, Ahmad Muhammad 5,000, Aminu Muhammad 100, Mai Gari Kyari 1,000, Muhammad Sani Umar 500, Umar Idris 1,000, No Name 1,000, Gaddafi Abubakar 1,000, Kawu Suraju Muhammad 2,000, Ibrahim Hayatu miliyan 1. Allah ya saka da alheri duka dai, Allah ya saka wa kowa da alheri.
Amin.
Sunusi Muhammad Sani 5,000, Self Oga Bukar Enterprises 10,000, Muhammad Aliyu 500, Abdulrashid Habibu 2,500, Bilyamin Ilyasu 1,000, Awwal Abdullahi 125, Ahmad Amina Suleiman 4,000, Ibrahim Shafi'u 2,000, Abdulrazak Isa 500, Marafa Babayo 200, Bashir Suleiman Madihu 1,000, Idris Muhammad 1,000, Fatimatu Umar 2,000. Total abinda aka saka jiya yau muka samu 6,269,185.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Saboda haka muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Duk waɗanda suka ba da wannan gudumawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya albarka, Allah ya tsare zuriya, Allah ya sa aljanna ta zamanto makoma. Ku sake ce Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abinda muka tara daga ran da muka fara tafsiri zuwa yanzu miliyan 53.
Allahu Akbar.
53,417,645.
Allahu Akbar.
Na ce muku za mu iya ko? Saboda haka duk wanda ya sa komai ƙanƙantan kuɗi cikin wannan, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ba a kulle ba har yanzu. Za a ci gaba daga nan zuwa ƙarshen tafsiri mu ga nawa za mu samu.
Insha Allah.
Saboda haka shi ma malam da zai so mu tafsiri nan gobe, duk abin da aka bayar zai karanta wa al'umma mu ji nawa aka samu. Kuma ina nan ina bibiya in Allah ya kafin mu tashi zuwa umra, in Allah ya da duk inda nake, wanda duk na san bai bayar ba cikin wanda na san su daga nan, sai na sa sun saka gwargwadon halin Allah ya. Kowa ya kawo gudunmawar marayu. Kuma ina nan ina Abuja wurin tafsirin Malam Kabiru Gombe, ina monitoring kuma nan tafsiri, ina jin me ake yi. Duk abin da aka yi kafin a soma sanar da tafsiri, kafin a soma tafsiri, yan 1,000 1,000 nan ina son saurare su in ji. Ka ji ko? Kai ne dama mai ɗauka. To ina so ku riƙa tura mini. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka.
Amin.
Allah ya jagora. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin fiye da haka. Zaman to mun faranta wa marayu. Ba zan gushe ba, ina ƙara godiya ta musamman ga shi chairman na kwamitin marayu, Dr. Bashir Imam, wanda gaskiya yana zaune tare da mu. Ya cancanci a yaba masa wurin tsayawa da kulawa da ainihin wannan amana tare da shi da 'yan kwamitinsa, organizing secretary. Kullum sai an kawo wannan takardar an karanta kuma bisa tsari, bisa tsafta. In ba don academicians ba ne, dama layi ne da kullum kafin a zo da mun ta wahala wurin rubutu, amma kaga sun buga a bisa tsari, an yi duk abin da ya kamata. Yadda suka yi wannan tsarin gaskiya ya burge. Ina musu addu'a Allah ya saka alkhairi. Har shi kansa shugaban ƙungiya da ya ba da wannan assignment, Alhaji Sahabu Magaji, dukkan su da sauran duk shugaban majalisar malamai, uban ƙungiya Ustaz Sa'id Suleiman, Da sauran waɗanda suka ba da haɗin kai kan wannan tsari duka, ina yi wa kowa addu'a, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
In Allah ya yarda, zuwa bayan Ramadan akwai tsare-tsaren da za a yi na shiri akan marayu na musamman, tunda shugaban kwamitin marayun na ƙasa baki ɗaya ƙarƙashin wannan ƙungiya a nan jihar Adamawa yake, Alhaji Usman Ibrahim. Haka nan sakataren shi ma a nan Adamawa yake, Dr. Malami Garba. Dukkaninsu za su haɗu da wannan kwamiti, mu ga cewa an yi wani tsari da sai mun shigo da dukkan kwamitin marayu na Najeriya su zo su koyi tsare-tsaren da ake yi wa marayu a nan jihar Adamawa. Za a yi wannan tsari in Allah ya yarda zuwa lokaci, kuma daga nan za mu ga wani irin tsare-tsare za a daga fitowa marayu, sai ya zamanto daga Adamawa ake operation na tallafawa marayun Najeriya da tsare-tsaren da za a ce maka, domin tunda shugabannin duka baki ɗaya na jihar Adamawa suke, duk inda aka yi kuma tallafi na maraya a Najeriya, muna son kafin wannan taron mu san adadin nawa aka tara, kuma me aka yi da shi, kuma yaya za a yi a fidda marayun nan daga kangin da suke ciki na maganan karatu na iliminsu, na koyar da sana'o'i ga iyayensu, yadda marayun za a riƙa graduated ɗinsu, a ce wannan shekara mun yaye marayu kaza, sun fita daga layin cewa su marayu ne, domin yanzu sun samu abin da za su iya dogaro da kansu da su da iyayensu.
Allah.
To wannan haka muke fata ya zama mun ɗauko wannan tsarin da zai taimaka wa kowa da kowa in Allah ya sanya albarka.
Amin.
Kuma Allah ya saka wa kowa da alkhairi. To alaramma, ina za mu tashi?
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Na'am.
والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
To bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan sura ta Muzammil ta zo ƙarshe, kamar tun da tun jiya muke ta fama mu kai mu dawo, mu kai mu dawo, amma dai za mu kai ƙarshen Allah ya.
إن شاء الله.
Saboda haka wannan aya, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Wannan yabo ne ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah yana yaba mishi da sauran mu'minai masu imani.
Na'am.
Domin Allah ya bashi aiki a farkon sura. Allah ya ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Yaya? Allah ce ya kai wanda ka lulluba, wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qumil layla illa qalila, tashi cikin dare kai ta sallah, sai dan lokaci kankani kawai zaka yi bacci. Kenan an sanya wa manzon Allah, an ba shi nauyi ya tashi ya ta sallah. Wannan sallan ba shi kadai ba, har ma da sauran muminai masu imani, sahabbai gaba ɗaya. To Allah ya san ba za su iya ba, ya san akwai nauyi, shi yasa manzon Allah ya tashi yin sallah, sallan dare, kafafuwarsa har su kumbura. Aisha ta ce ya Rasulullah, an yafe maka, kai wa kanka haƙuri mana, ka huta wa ranka. Yace yake Aisha, afala akunu abdan shakura, ba zan zama to bawa mai godiya wa Allah ba? Manzon Allah yana yin wannan don ƙara godiya ga Allah.
Sauran sahabbansa su ma haka suka dinga wahala. To Allah madaukakin sarki ya san wahalar da suka yi, sai ya kawo musu kuma sauƙi, ya san ba za su iya ci gaba ba. Duk da cewa shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce wa min al-layli fatahajjat.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak. Cikin dare ka tashi kai ta sallan dare kamar nafila ce gare ka don ƙara neman kusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Tunda Allah ya bashi umarni, to manzon Allah bai daina ba har ya koma zuwa ga Allah. Ko Ramadan ko ba Ramadan ba, an ruwaito yana yin raka'o'in nan 13 ko kuma 11. Saboda haka sai kenan sauran sahabbai ba za su iya ba, akwai wahala. To amma tunda sun bi dai sun tsaya sun yi don samun sauƙin sosai, Allah ya yaba musu wannan tsayuwar. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Allah ya san ƙoƙarin da kuka yi, Allah ya yaba wa ƙoƙarin ku, ya san kun tashi kun yi ta wannan sallah, amma ya san ba za ku iya ƙididdige lokacin ba. Yaushe ne sulusin dare, yaushe ne rabin dare, yaushe ne tutar na dare, hakikaninsa ba za ku iya ba. To tunda ba za ku iya ba, Allah ya ce an sauƙaƙa muku. Shi yasa wasu malama suka ce surar an saukar a Makka, ayoyin gaba ɗaya banda wannan aya na ƙarshe Madina aka saukar da ita, inda aka samu sauƙi ga barin ainihin wato wannan sallar da dare. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce alima an sayakunu minkum marada, an san cikin ku akwai wanda zai yi rashin lafiya. Alima Allahu ayyuhal mu'minuna annahu sayakunu minkum marada. Allah ya san za a samu mara lafiya cikin ku. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, za a samu waɗansu kuma su je neman arziki. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Kaga sai Allah ya hada neman arziki da kuma jihadi a wuri guda, don a gwada maka zuwa neman arziki, in ka tashi kana neman arziki don kare dukiyarka, sai aka kashe ka kana ƙoƙarin kare dukiyarka, kayi jihadi. Duk wanda aka kashe shi duna malihi fa huwa shahidun, yana kare dukiyarsa. Ga kuma wanda ya tashi ya tsaya yana ƙoƙarin kare kalmar Allah don ɗauka kalmar Allah, shi ma shahidi ne. Kaga kenan Allah ya san akwai wanda zai je neman arziki. Zuwa neman arzikin nan abu ne wajibi akan al'umma mu, kar mu zamanto mabarata. Ku tashi ku nemi sana'o'i, ku tashi ku je ku nemo arziki. Da arzikin nan in an nemo kuma da shi za a gina lahira, da shi za a gina addini, za a taimaki addini. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sani a cikin ku akwai wanda ba zai iya ainihin wato yin sallar nan cikin dare ba saboda larura na tafiya don neman arziki, larura na zuwa yaƙi, larura na rashin lafiya. Sai Allah ya kawo mana ainihin wato sauƙi. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Saboda haka lamma zakara uzra al maridi, lokacin da Allah ya ambaci uzurin mara lafiya, wa ba da bihi, ya fara da shi, li kaunihi a'am, domin shine abin da yake iya haɗewa, ana iya samun kowa yayi. Wala qudrata lil marid, shi kuma mara lafiya bai da iko ala daf'ihi, ya tunkuɗe wannan rashin lafiya, ba zai iya ba. Saboda haka larura ce. Atba'ahu as-safar, sai Allah ya biyo baya kuma da yin tafiya, littijara, don neman ainihin wato arziki na kasuwanci, li'annahu yalihi fil umum, domin shi ne yake bin baya bayan rashin lafiya. Larura na biyu da Allah wanda suna jin hankalin mu. Saboda haka larura na biyu sai ya zamanto bayan ainihin wato rashin lafiya akwai kuma maganan ainihin tafiya don neman arziki. Saboda haka su ma suna cikin wanda yake ainihin wato larura ne. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce da Allah madaukakin sarki ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ay fa laysa almuradu bil qira'a al mafruda fi salati, ba ana nufin ku yi karatu ne a cikin sallah ba, domin da aka ce faqra'u ma tayassara min alquran, ana nufi ne ku yi abin da kuke iya yi gurgudo na salloli na nafila. Shi yasa ya biyo da wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Kenan wancan Faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanci abin da ya fi muku sauƙi na daga alqur'ani ko ina, banda karatun Fatiha kenan, sauran karatu na alqur'ani ko ina kana iya karantawa. Ko kuma faqra'u ma tayassara min alquran, ku yi sallan abin da ya sauƙaƙa gare ku. An ambaci ƙira'a matsayin karatu saboda ai sallan ma abin da ke cikin sa karatun alqur'ani ne da tsayuwa, kamar da can Allah ya ambaci karatun wa ai qira'atul fajr, Allah ya ambaci karatu.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Saboda kaga sallan asubahi aka ambace ta da matsayin karatu na alfijir, wa qur'an alfajr. Saboda haka ana nufin ne ai sallah ne na asuba, tunda cikin sallah akwai karatun alqur'ani, akwai kaza, akwai kaza, akwai tsayuwa da sauransu. Saboda haka li'anna hadhihi sura nazalat bi Makka fi awwal al-amr qabla an tufrada salawat al-khams. Sallan, wato wannan suran ta ma faru ne, an saukar da ita kafin a wajabta salloli na farilla. Saboda haka ya nuna ba ana nufin sallah ne na farilla faqra'u ma tayassara min alquran ba, a'a, ku yi sallah ne na nafila gurgurdon abin da kuke iyawa, cikin sa kuma akwai karatun alqur'ani. Sai ya ce to lokacin da aka farlanta sallah kuma sai ya ce wa aqimus sala, sannan ku tsaya da sallah.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Sannan wa aqimus salata wa atu zakka, ku bayar, ku tsaya da sallah. Kaga aka ce tsaye da sallah, ana so ku yi wannan sallah na farilla a cikin jama'a. Can kuma faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanci abin da ya sauƙaƙa gare ku na alqur'ani, ma'ana ku yi sallah gurgurdon hali na sallar da ba wajibi ba, shine sallar nafila, sallar dare kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki alima Allahu annahu sayakunu minkum akharuna yusafiruna fil ardi talaban lirizq. Allah ya san akwai waɗansu za su tafi don neman arziki a bayan ƙasa, wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, za a samu waɗansu kuma akharuna yujahiduna al-kuffara, su tashi suna yaƙan kafirai, nusratan lidinillahi, don neman taimako wa addinin Allah, wa ila'an li kalimatihi, don ɗaukar kalmar Allah. Fa yashqu alaihim qiyamul layl, a yayin da suke wannan tafiya na ainihin wato yaƙi, an je jihadi ko an tafi tafiya matafiyi, za ka gane cewa akwai wahala, da wuya ka iya tashin sallan dare ka ci gaba da yin sallan dare a wannan lokaci, saboda wahala, saboda tafiya yanki ne na azaba. Duk in ka yi tafiya ko a jirgin sama ne, sai ka ji cewa ka yi tafiya. Babu yadda za ka yi kai tafiya baka ji a jikinka ba. Daga nan ka tashi za ka je America, sai ka san ka yi tafiya, sai ka yi akalla awa kusan 18 ko 20 a sama, a jirgin sama. Daga nan za ka je Malaysia, ko da makaranta za ka tafi. Kenan tafiya akwai wahala. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya san akwai wahala, ba za ku iya tashin dare ba, amma sai Allah ya ce faqra'u ma tayassara min, ay fasallu ba'da an khaffafa Allahu alaikum fi qiyamil layl. Bayan an sauƙaƙa muku wurin sallan nan na dare, to ku yi abin da ya sauƙaƙa, ma tayassara lakum min salatin layl, abin da ya sauƙaƙa gare ku na sallan dare lokacin da kuke zaune a gida, ba tafiya kuke ba. Sai Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakata, sannan ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Ai hafizu ayyuhal muslimun, ya ku musulmai, ku tsare sallan nan, ala iqamati salawatil mafruḍa, tsare sallolin nan na farilla, bi arkaniha wa shurutiha wa wajibatiha, ku kiyaye ta da sharuɗinta da wajibobinta, ku tabbatar da kun kiyaye rukunanta. Sannan wa atu zakata, ku ba da zakka alwajiba alaikum fi amwalikum, ku ba da ita wanda wajibi ne akan ku, ku ba da ita zuwa ga ainihin wato wanda suka cancanci a ba su ainihin wato zakkar.
نعم.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kawo wannan, ya ce ku bayar. Bayan nan sai Allah ya ce wa aqridullaha.
وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Sai Allah ya ce ku bawa Allah rance, kuma rance mai kyau. Munasaba akan wannan, lamma kana al-muradu bi qawlihi wa atu zakata, Allah madaukakin sarki da ya ce ku ba da zakka, ai alwajib al-ma'ruf, wajibin nan na zakka da ta zamanto wajibi, da Allah ya ce ga ma wanda za a raba. Wani ya zo wurin manzon Allah ya ce ya Rasulullah, a bani zakka. Sai manzon Allah ya ce to bari mu duba ko kana ciki. Allah bai bar manzo ma ya raba ba.
Allah da kansa ya rabon zakkan, ya ce innama sadaqatu lil fuqara.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
Ya Allah da ya tashi raba zakka sai ya raba da kansa. Innama sadaqatu lil fuqara. Zakka ana raba shi ga fakirai wal masakin da miskinai, da miskinan da fakiran kusan abu guda ne. Wasu malamai suke wanda bai da abincin shekara guda. Da yawa daga cikin mutane kenan miskinai, ba kowa yake da abincin shekara guda ba. Har ma'aikatan gwamnati za ka samu da yawa sai an ba, duk da albashinsa za ka ga miliyon kaza ne a shekara, amma da an bashi sunan albashin ai bashi ne ko kuɗin bashi, ana bashi da ya biya bashi shikenan ba ko kuma. Kaga kenan su ma fakirai ne. Allah ya ji kan Malam Umar Hassan, sakataren mu na ƙungiyar Izala, ya ce da Allah ya tashi raba zakkan ya ce innamal sadaqatu lil fuqara, ya ce kaga zangon farko da mu aka fara. Wal masakin, ya ce kaji mu kenan.
والعاملين عليها.
Wal amilina ala, ya ce mu ke koyar da yadda ake ba da zakka, mu malamai, don haka sai an kawo.
والمؤلفة قلوبهم.
Wal mu'allafati qulubuhum, wanda ake rarrashi zukatan su, akwai wanda ya kai mu, ai sai an rarrashi zukatan mu ba cikin wani hali.
وفي الرقاب.
Yace wa fil riqabi, don yanta wuya, ya ce mu muna buƙata a yanta mu, wallahi muna cikin wani hali, kowa ya shiga wani hali.
والغارمين.
Wal gharimina, masu bashi, ci ga muna bashi ta ko ina.
وفي سبيل الله.
Yace to kaga babban zango fi sabilillah, an ce a baya saboda Allah mu ne masu karantarwa. Wa ibn sabil, ya ce kullum kan hanya muke, yau mu je wa'azi nan, gobe mu taso. Yace wanne da ba mu ciki? In ka taso zaka ba da zakka koya sai ka sami mu ciki. Allah ya gafarta mishi. Saboda haka sai kenan da Allah ya ce a ba da zakkan nan na farilla, zakkan nan in ka bayar zai sanya farin ciki da murna ga wanda ka bawa. Ka yi ibada sannan kuma ka yi wani zumunci. Mai musulunta to ya zo. Alhamdulillah. Ina yake? Iso nan zo. Gashi nan zai musulunta. Za ka musulunta? Ka san ma'anar musulunci? Shine ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzon Allah da Allah ya turo shi don ya mana bayanin yadda za a bauta wa Allah. Ka yadda da wannan? Ka yadda? To ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To ka zama musulmi.
Allahu akbar.
Ya sunanka? Eh? Ban ji ba. Bari. Sunan shi Bari. To me kake so sunan musulunci? Aliyu yake so.
Allahu akbar.
To yanzu sunanka Aliyu, Allah ya sa albarka. To ka je wanda suka kawo ka suna maka yadda za ka yi wanka, nuna maka sauran yadda addinin musulunci yake, a ci gaba da karantar da shi. Allah ya albarka da musulunci ka da namu baki ɗaya.
Ɗauko mai kujerar shi. Ɗauko kujerar malam, kawo mai nan.
A ku ba shi wuri, a samu.
Ɗauko mai kujerar.
Kawo wani kujera. A. Saboda haka yau majalisar ta cika da manyan maluma ta kawai. Allah ya saka alheri. To Allah madaukakin sarki ya haɗa baristoci duk sun zo, masu masana lauyoyin shari'a. Ga wani kujera, ga wani kujera. Wala baka.
Eh.
Don haka zakka na farilla idan ka ba da shi, sai Allah madaukakin sarki ya sanya wa dukiyanka albarka kuma ya wanke dukiyar daga asara. Sannan kuma wanda ka bawa ka sa mishi farin ciki. Yanzu misali ka ba da zakka na naira miliyan 1, sai ka ba mutum guda. In Allah ya yarda, in wani ya samu miliyan 1 zai zama sanadiyan jari gare shi, akwai abin da zai iya juya. Sai kaga shekara mai zuwa shi ma in Allah ya taimaka, Allah ya sanya albarka abin. Duk da cewa nisabin zakka a bana yana da yawa. Dr. Sadau, kai kake turo mana kullum nisabin zakka bana nawa ne? Miliyan nawa? Dr. Jibril, Nawa ne lissafin zakka na bana?
Miliyan 19 ne.
Miliyan 19 ko? Malam Bakar Muktar ya ce miliyan 19. To kaga da za mu samu wani ya daure ya ɗauko 'yar miliyan 20 ya danka wani ce ga zakka ya bayar, kaga ya bashi lissafi. Kuma akwai mai iya ba da miliyan 20 zakka ko babu? A Najeriya na suna da yawa. Akwai wanda ya gaya min ya ce inda ana gina masallatan Juma'a a local government 774 a Najeriya, akwai mai dukiya cikin musulmi kuma ba Dangote ba ne, wanda zai iya ba da kuɗi inda za a gina kowace local government a Najeriya a gina masallaci kamar wannan da kuɗin zakansa. Akwai shi, akwai ko babu? Akwai. Kai ma ka san guda ko? To kai guda ka sani, ni da yawa ka sani. Saboda haka sai zakka kawai in za a fi da shi zai yaƙa mana talauci mai yawa a tsakanin al'umma, ya cire gaba, ya cire kiyayya. In mutum ya samu zakka zai samu abin da zai taimaka wa rayuwarsa. Yanzu mutum ya baka naira miliyan 1, bayan ya wuce kuma sai kaga wani ƙato can yana cikansa da duka. Don Allah a cikinsu in ana faɗawa za ka taimaka? Wanda ya baka zakkan nan shi ne bai da gaskiya. In an je rabon faɗa shi za ka taimaka ko wancan mai gaskiya? Wanda ya ba da zakka ko? Ah, me yasa za ka taimake shi? Saboda wani abu da ya yi na faranta maka rai, ko ba ko shi ne bai da gaskiya, sai ka taimake shi. Daga baya ce, "Alhaji, ka san dai baka da gaskiya, amma zakkan nan da ka bani kaga ya tasiri." Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka da masu dukiya sun san yadda ba da zakka ke kawo soyayya da ƙauna, sun ci gaba da bayarwa. Saboda haka sai kenan kaga sai Qur'ani ce to wa aqimus salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka. Sai ya ce wa aqridullaha qardan hasana, kuma ku ba wa Allah rance rance mai kyau. Ay tasaddaqu min tayyibi amwalikum bi ikhlasi lillahi ta'ala. Ku ba da sadakan dukiyan ku nan da ikhlasi don Allah, wa duna manni wala adha, banda kuma gori, banda cutarwa. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Yaya? Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don Allah, summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, sannan bayan sun ciyar ba su biyowa da gori. Bayan ya wuce ce kun gashi wallahi ni na bashi kaza, ko kuma a gaban sa ya ce kai ba don dai ba abin nan, amma dai ba komai, kenan yana so ya gori ne ko ka tuna fa wani ne na ma. A'a, in ka ba da sadaka ko kyauta, bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda bayan ma sun bayar don Allah, in an zo za a yaba musu sai su ce innama nud'imukum liwajhillah.
إنما نطعمكم لوجه الله.
La nuridu minkum.
لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Su idan sun tashi sun bayar sun yi don Allah, in an zo ana yabo su ce a'a, mun yi don Allah, ba ma neman wani yabo a wurin ku, ba ma neman wani sakamako a wurin ku, mun yi ne saboda Allah. Don haka in ka ɗauki sadaka ka bayar, to kar ka biyo baya da gori da kuma cutarwa. Ko da sadaka ne ta ɗawayi kai, kada yi irin yadda ake yi wa wasu malamai masu almajirai, sai ga akwai tsangaya tsangaya. Wani in an kusa lokacin noma, a da fa ake wannan, ban sani ba ko yanzu, sai ya bi tsangaya tsangaya, in ya zo ya samu alarama da almajiransa sai ya kawo sadakan buhu 2, buhu 3, sai ya sake haɗawa da kuɗi kamar 10,000 ko 20,000 ko 50,000, ce wannan araba wa almajirai sadaka, a mana addu'a, sai a yi addu'a. Bayan kwana 2 sai ce alarama ina gayyan kuma gona akwai an aiki da a sai dama ya biya ne dama za a ci aiki. Ka gane? Saboda haka in za ka bayar, ka bayar don Allah. In za ka yi alheri, yi alheri saboda Allah. Kuma in za ka yi, ka yi da mafi soyuwar dukiyanka yadda kana yi don Allah, saboda kai ma Allah ya biya ka. Shi yasa Qur'ani ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
In za ka ba da sadaka, ka ba da mafi soyuwan abin da kake so, irin yadda Abu Talha Ansari yayi, ya ɗauko gonansa da ya fi so ya ba wa manzon Allah, ya ce Abinda na fi so a Madina babu kamar gonar nan tawa, na ba da shi fi sabilillah. Manzo Allah ya ce bakhin bakhin, zalika malu rabih. Wannan dukiya ne da aka ci ribanta, amma je ka raba wa danginka, ƴan uwanka. Saboda haka mafi soyuwar dukiyarka, ko riga zaka bayar, dubi wanda kake sha'awa. Ka san in zaka yi alheri sai ka yi yaƙi da shedan akalla guda 70. Ko a masallaci yanzu an ce za a ba da sadaka don Allah, in ka sa hannu a juhu kafin ka fitar sai shedan ya maka cewa a'a, akwai kaza, akwai larura kaza. Da wuya ka ga mutum yana sawa ya fitar duk abin da yake a juhun ya ɗauko ya bayar, da wuya. To in ka je ma cikin inda kake da kaya, kayan niyan bayarwa, in ka zo ɗagowa sai ka ga wani mai aiki, sai aiki ya baka sha'awa. Kai, wannan dai bari dai duba wani can, wannan dai bari duba wani can, sai ya samu wani wanda ta sha wanki, shadda ka san ana wanke shi yana ƙara haske. Can in an gama sa mata bula ta yi kyau, sai a ce a kai wa alarama.
Na'am.
Alarama da ya yi sujada kwana 2 sai ta fashe a bayan nan, sai a ce kwana na Alhaji ya bashi, kaga alarama mun har ya kashe wannan riga. Alhaji bai bashi mai kyau, Alhaji ka ba da mai kyau bana. Saboda haka in zaka ba da abu, ka ba da abin da kai ma ka fi so. Mai kosai da yake da zafi za ta yi sadaka, in an ɗebo ana layi za a saya, ba da kosan saboda Allah, ba sai ya yi kwance ya kwana ba, ba kwance soja ba, ba sai ya kwana gobe ta rasa yadda za ta yi da shi ba, ce a kai wa almajirai. A'a, ita ma ta rasa yadda za ta yi. Canjin ka a juhu, an baka canji a gidan mai, kai ma ya dame ka yana wari, in ka ga sadaka ka ce ai sadaka. Walastum bi akdihi illa an tughmidu fi. Saboda haka sai in zaka ba Allah, ka ba Allah abin da kake so, sai Allah ya baka aljanna. Saboda haka wa aqridullaha qardan hasana, ku ba wa Allah rance rance mai kyau. Lokacin da aka wajabta mana zakka, to ga zakka, to kuma sai Allah ya kawo sadaka kuma na tadawwi, saboda so da yawa farilla akan samu, wato an samu kusuri cikin ba da shi, ko saboda wani kuskure ko abu da ya faru. To sai a duba in farilla bai cika ba ainihin kiyama, akan dubo daga nafila.
Na'am.
Abubuwa da kai na kyautayi sai a ɗauko sai a cika maka inda ka samu gibi a can. Shi yasa ko a sallah, in sallar farilla kake yi baka yin nafilfili, lokacin da sallar farilla aka samu gibi a ciki, to da me za a cika? Da nafilfili.
Na'am.
Saboda haka ko yawaita yi. Shi yasa Qur'ani ya gwada mana man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba wa Allah rance rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Sai Allah
فيضاعفه له أضعافا كثيرا.
Sai Allah ya ribanya, ya ribanya, ya ribanya. Ku duba ku ga duk mutumin da ya taimako da addini, ya ba da dukiya don taimakawa Allah, sai an karanci a bashi lada 10, ana iya ninkawa har zuwa 70. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Na'am. Ya Sannan
والله يضاعف لمن يشاء.
Sannan
والله واسع عليم.
A sai misalin wanda ke taimakon addini, yake cire dukiyar saboda Allah, kamar ƙwaya ɗaya ne da aka shuka. An shuka ƙwaya ɗaya na dawa ko masara, in ta tashi ɗayan za ta fito? A'a, sai ta yi zanganiya da yawa.
Na'am.
Ko cikin kowane zanganiya ɗaya za a samu ƙwaya sama da 100.
Sosai.
Saboda haka sai kenan haka Allah zai yi tarbanyawa, ya tarbanyawa. Don haka sai kenan kaga Allah madaukakin sarki yana so bayan farilla da ya wajabta mana, kuma mu yi ƙoƙari mu yi ta yin ayyuka na nafilfili, domin su za su cika mana inda aka samu gibi na abin da aka wajabta mana. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Ay wa ma taf'aluhu fi dunya min ayi wajhin min wujuhil khair. Duk abin da kuke aikatawa nan duniya daga kowace fuska ta alkhairi, li nafi anfusikum fil akhirah, lalle wannan abin zai amfanar da ku ne ba a ko ina ba, a lahira. Duk abin da kai na alkhairi, fa innakum tajidunahu yawmal qiyamah mahfuzan lakum, za ku samu a yinin kiyama an tsare muku inda Allah bi afdala mimma qaddamtum, da mafi girma, mafi alkhairi, mafi falala da abin da kuka gabatar, wa a'zama sawaban, da mafi girman lada, mimma amiltum, daga abin da kuka aikata. Saboda haka in kun je kun yi aiki Ɗan ƙanƙani sai ku ga sakamako mai yawa a wurin Allah. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير نملا.
Sai kaga kenan ayyuka na alkhairi da yawa da za ku aikata, za ku samu ladansa a ina? A wurin Allah. Ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم.
Sai ce
وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ku masu imani, ku yi ta sallah, kuna sujada, kuna ruku'i, ku bautawa Allah Ubangijinku, ku aikata ayyuka na alkhairi da yawa. Ba ku san wace ƙofa za ku samu na shiga aljanna ba. Wani ma aiki da kake yi, inda kake tsammanin samun aljanna sai zama ba ta shi ba ne. Saboda haka waf'alul khaira, ku aikata ayyukan alkhairi, la'allakum tuflihun, ko za ku ci ainihin wato nasara. Tabbas in kun yi za ku ci nasara. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, inna Allaha kataba alhasanat was sayiat thumma bayyana dhalika, faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasana, ay hasanatan kamila, fa in huwa hamma biha fa amila, ay fa amilaha, katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kasira. Allah madaukakin sarki, idan ka tashi yin niyan aiki na alkhairi, kamar yadda ainihin wato Ibn Abbas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi cikin abin da ya rawaito daga wurin ubangijinsa, inna Allaha kataba alhasanat, Allah ya wajabta mana ayyuka na ainihin wato kyawawan ayyuka da kuma ainihin abubuwa da muke yi na miyagun ayyuka. Sannan ya bayyana haka, duk mutumin da ya niyan aikata aikin alkhairi, niyya kawai in kai, in baka aikata ba sai a rubuta maka lada saboda niyyarka. Shi yasa a Makka in kai niyyar saba wa Allah, niyya kawai laifi ne. Amma a nan in kai niyyar saba wa Allah sai ka fasa, baka yi ba, sai a baka lada domin kayi niyya ka fasa. Saboda haka in kai niyyar aikata alkhairi baka yi ba ma, kana da lada. Amma idan kuma kai niyya sai ka yi ka aikata, sai a baka lada 10 karanci. Daga nan ana iya ninka maka har fiye da 10. Saboda haka Allah ya ce, manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce ku tsaya ku yi ta ayyukan alkhairi. Shine ya ce wastaghfirullah to.
واستغفروا الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Ai was'alullah an yamhu ankum dhunubakum, ku nemi Allah ya yafe muku, ya share muku zunubanku da kuka aikata tun a nan duniya. Ku yi ta neman gafara. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah. Inna Allah kana gafurar rahima, Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku bayin Allah, hadisin wato Abu Zarr kenan, an Abi Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallama fima cikin wato hadisan da manzon Allah ya magana akan hadisi na Qudsi kenan, annahu qala, manzon Allah ya ce Allah ya ce, ya ibadi innakum tuqti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Kuna aikata laifi dare da rana, ni kuma ina gafarta zunubai baki ɗaya. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara na sai in gafarta muku. Saboda duk mutumin da ya nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta mishi. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Duk wanda yake yayi laifi, ya saba wa Allah subhanahu wataala, yayi ainihin wato zunubi, yayi wani mummunan aiki ko ya zalunci kansa, daga baya sai ya nemi gafara, Allah mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka ku nemi gafara. Duk mutumin da ya nemi gafara, Allah madaukakin sarki zai gafarta mishi. Manzon Allah, hadisin Abu Huraira, yana cewa wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda rayuwa nake hannunsa, law lam tuznibu, ba don ma kuna yin zunubi ba, la zahaba Allahu bikum, da Allah ya tafi da ku wannan al'umma, wa la jaa bi qaumin yuznibuna fayastaghfiruna fayaghfiru lahu. Da sai Allah ya tafiyar da waɗannan al'umma ya kawo masu yin zunubi, in sun yi zunubin kuma sannan su nemi gafara, sai Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A sai kenan neman gafara kowane lokaci ka yi ta yi, kar ka damu da cewa wai ka yi laifi ko baka yi, kullum cikin laifi kake, laifin da kake ma baka sani ba. Dubi manzon Allah, Allah ya gafarta mishi abin da ya yi da wanda ma ya jinkirta, amma yakan yi istighfari akalla sau 70, sau 100.
Duk da an gafarta mishi, ballantana mu da ba mu da garanti. Saboda haka sai kenan komai in kana istighfari, kana neman gafara, sai Allah ya gafarta maka. Kuma sau da yawa sabon Allah yakan yi sanadiyan kawo wani bala'i ko musiba ya sauko wa al'umma. Ku dubi sabon manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sun gamu da jarabawa, sai da aka kashe kusan mutum 70 a yaƙin Uhud. Amma Allah madaukakin sarki ya ce, me yasa haka ya faru? Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaha.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها.
Qultum anna hadha.
قلتم أن هذا.
Sai ce me?
قل هو من عند أنفسكم.
A sai duk abin da kaga ya same ku daga wurin ku. Ku duba a Uhud, sabon da suka yi shi da saba wa umarnin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata. Annabi ya ce ku zauna nan, kar ku sauka, ko mun ci nasara ko ba mu ci ba, kar kowa ya sauka. Ƙarshe da suka ga an ci nasara, suka saba wa umarnin manzon Allah. Dalilin haka kuma yaƙi ya kare. A sai in kaga wata fitina ko wani wasifa ya samu al'umma, akwai abin da suka yi suka jawo. Allah yana kau da kai mafi yawan abin da muke aikatawa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Duk abin da kuke aikatawa ko abin da kuka ga ya same ku, ba ya same ku ba ne haka kawai, saboda ku ne kuka jawo. Amma Allah yana yafewa, yana kau da kai gabarin mafi yawa daga abin da kuke aikatawa. Mu masu laifi ne, shugabanninmu masu laifi ne, talakawanmu masu laifi ne, matanmu masu laifi ne, ƴaƴanmu masu laifi ne. Yaya za mu yi mu samu sauƙin wannan laifin? Sai muna ta tuba, muna gyarawa, muna sauraron irin wayannan majalis na ilimi, na karantarwa. Ya za a ya ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah? Me za mu yi mu gane mahaliccinmu shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi? Ya za mu san daraja da martaba na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi? Ya za mu san hakkin maƙwabtanmu? Ya za mu san hakkin junanmu? Ya za duk irin wayannan karantarwa zai ba mu ikon gyarawa. Shi yasa da shugaban ƙasa zai kira taro na executive council, ya sake kiran maluman addini. Ƙasar na da addinai da yawa, manyan addinai guda biyu da kowanne in yana shugaban ƙasa a majalisarsa dole akwai musulmi, akwai kirista. A nemo manyan malaman musulmai da manyan fada fastoci na kiristoci, ce kawai yau muna so ne kuma na wa'azi. Shugaban ƙasa ya tara ministoci, ya tara alƙalai na Supreme Council ko Supreme Court, an tara majalisar dokoki, sanatoci suna nan, 'yan majalisa suna nan, ministoci suna nan, alƙalai masu shari'a suna nan. Wa ya rage a ƙasar a cikin shugabanci? Babu. A ce to yau abin da muke so, kafin a je budget kowane ƙarshen shekara ko kowane wata 3 ko kowane wata 6, muna so yau a zo a yi mana capacity building na tsoron Allah, capacity building na tsoron Allah, a ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah, a nuna mana amanan da muka ɗauko don ƙasa ta zauna lafiya, don fitintunun yayi yawa. In an kwance wancan, in an kulla wannan, sai wancan ya kwance, sai an yi kaza. Menene mafita? Malamai, ku yi mana nasiha, ku yi mana nasiha akan corruption, ku yi mana nasiha akan adalci, ku yi mana nasiha akan kaza, akan kaza. A kawo sojoji masu amanan ƙasa, dukkan jami'an su su zo wurin. Wallahi in aka ɗauki irin wannan mataki, zuwa lokaci sai kaga ƙasar ta canja. A gaya mutum ya ji tsoron Allah lokacin da ya ɗauki bironsa zai yi signing wani abu, a lokacin ya ji tsoron Allah, Allah yana kallon shi. Kada ya yi signing ya cuci al'ummarsa na amana da aka bashi. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Al-imamu ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kowa da amana, Allah sai ya tambaye shi akan amana da Allah ya bashi. Wal khadimu ra'i, shi ma dan gida an bashi amana, shi ma za a tambaye shi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Mace ma sai an tambaye ta amanan gida. Kowa na da amana. In ana samun lokaci irin wannan, ana yin haka. Mai martaba sarki ya tara 'yan majalisa, a tara kansiloli, a tara ciyamomi, a tara kowa, gwamna a jiha shi ma ya tara, a kira a yi nasiha. Ta wannan sai Allah ya warware mana matsalar kasanmu. Muna ƙara kusantan kanmu zuwa ga Allah. Ba inda zaka ce wa ƙasar nan babu addini. Duk duniya in kai yawo, babu inda zaka samu masu addini irin Najeriya, duk duniya.
Na je America, na gaya suke. Na je Ingila, na gaya suke. Na je Faransa, na gaya suke. Ƙasashen Larabawa da yawa mun je mun gaya suke. 'Yan Najeriya ne duk abin da suka tsaya da gaske suke. Lokacin da ake daura, malaman da suke zuwa daga Saudiya suna zuwa su yi daura wa ɗalibai da ke tafiya su zarbar, Allah ya ji rai.
Amin.
Suna tafiya akan hanya, sun zo daura, suka ga mai shanu bororo yana kiwo, ga shanunsa a gefe, amma ya koma gefe yana sallah shi kadai a gefe. Ka ci abin mamaki, ga bororo yana sallah akan hanya, ba wanda ya umarce shi da yin sallah. Kaga 'yan kasuwanmu da an ce hayya ala sala, hayya ala fala, kowa na rufe shagon sai yana sanya kyalle ya rufe ya sallah, kyalle ya rufe ya je sallah. Amma je ka Saudiya, in an yi kiran sallah sai an samu baladiya sun tsaya sosai.
Sosai.
In ka buɗe, in ba yanzu da aka samu sassaucin dokan a baya ba, da ana kiran sallah ka isa ka buɗe, amma tsoron me? Tsoron hukuma. Amma nan tsoron me? Tasirin addini da soyayyar addini. Saboda haka al'ummar mu suna son Allah, suna son manzon Allah, suna son addini, suna buƙatar a karantar da su shugabanni. In aka ƙara kusantar da su sanin Allah, sai ga sun ƙara kusantar Allah subhanahu wataala, sun yi abin da ya kamata. Amma ba haka ba, in ba irin wannan, sai malaman boka ya su yi ta musu tasiri. In ya samu mulki, a ce akwai abin da za a riƙa karanta maka komai, ana ma yanka, ana ma kaza, ana karanta maka sakuti bulkuti ya kwaddame da maza kurum mata kurum, suna tafi a sama kuna tafiya, shi bai sani ba. Akwai wani babban mutum, wani babban shugaba da wani gwamna ne, an tashi ana wani addu'a. Addu'ar da ake yi a lokacin, kalman da ake faɗa bai kamata na neman ainihin ya ɗauka kalmomi ne ake mishi addu'a na musamman, alhalin wani masifa ce ko wata bala'i ne ake nema wa wani ya faɗa a kansa, shi yana ce amin, ya sauko a kansa bai sani ba. Saboda haka sai kenan kaga sai an karantar da mutane, sai an nuna musu. To yawaita istighfari, in mun koma zuwa ga Allah, sai ga Allah mu babu wani annabi cikin annabawa face ya kwadaitar zuwa ga mutanensa su koma ga istighfari. Suna cewa wa an astaghfiru rabbakum summa tubu ilai.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Sannan ya ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Huwa ansha'akum.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Kaga Annabi Salihu kenan, Annabi Salihu, Annabi Hud, duk sun yi wannan. Annabi Shu'aibu shi ma ya ce wastaghfiru rabbakum summa tubu ilai inna rabbi
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Inna rabbi. Annabi Nuhu ma ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Duk annabawan nan sun yi ta neman Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, kuma ya sun nemi al'umma su nemi gafaran Allah subhanahu wataala. Saboda haka shi yasa Sayyidina Ali yana cewa duk lokacin da ainihin wato Allah subhanahu wataala ma alhama Allah ta'ala abdan al-istighfar wa huwa yuridu an yu'adhibahu. Duk lokacin da kaga Allah yake so ya taimaki bawa ya gafarta mishi, so sai ya sanya mishi yawaitan istighfari.
Na'am.
In kaga Allah ya baka ikon yin istighfari, to Allah baya nufin yi maka azaba.
Na'am.
Shi yasa wannan al'umma Allah madaukakin sarki ba zai mata azaba ba alhalin Annabi Muhammad yana ciki. Lokacin da ya koma zuwa ga Allah kuma, in muna istighfari sai ga Allah ya taimake mu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce duk lokacin da ya shiga damuwa ko wani matsala na bincike na addini ya dame shi, ya rikice, sai ya koma wa istighfari. In ka kasa haddan wani abu ya dame ka, ko ma ka istighfari. In ka nemi gafaran Allah, sai ga Allah ya baka sauƙi. Wani bincike ko wani iri kake so ka yi, in ka tsaya da istighfari sai ga Allah ya taimake ka. Yau istighfari abu ne wanda zai taimaka mana. Saboda haka fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Me ya Ta neman gafaran Allah, Allah ya kasance mai yawan gafara ne, zai gafarta mana. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah muke roƙo ya gafarta mana, Allah ya sa mun dace. Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ta zama to makoman mu. Allah ka gafarta mana zunuban mu baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, yadda muka fara tafsirin nan daga farko har zuwa wannan lokaci. Okay, don karanta ba ko to kawo mana, kawo mana mu karanta. Saboda haka account ɗin marayu har yanzu, kamar yadda kuka sani, muna ƙara godiya na musamman. Yau ma a nan masallacin Dobe ne an tara naira 36,720. Allah ya saka muku da alkhairi. Kun ga daga ran da aka buɗe wannan asusu na marayu zuwa yau, account ɗin asusun marayu, kamar yadda na sanar ɗazu, ya samu naira 53,416,645, banda wannan 36,000 da shigo yanzu. Saboda haka sai kenan kaga an yi ƙoƙari. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya albarka. Kuma in Allah ya yarda, Dr. Nasir Abdulrahman zai ci gaba da tafsirin daga gobe, kuma waɗanda suke ba da gudumawa haka zai karanto mai 1,000, mai 100, mai 200, duka a yi ta musu addu'a. Kuma daga nan zuwa ƙarshen lokacin da zai rufe, sai mu sake gani asusun marayu nawa ya kai. Muna burin Allah ya sa asusun ya kai miliyan 100.
Amin.
Yanzu dai muna da miliyan 53,400 da wani abu. Muna neman kusan miliyan nawa? Eh? 47. To ai sun ji mu wanda muka aka yi domin su sun ji. Saboda haka ku ɗin nan ku ci gaba da kawo, amma su ma sun ji. Saboda haka muna fatan Allah ya cimma mana wannan buri namu. Ya zama to in an kai wannan asusun miliyan 100 na marayu a bana, sai mu ce to yanzu bayan an gama, Dr. Bashir Imam ya zauna a yi mana budget. Ina za a ɗauki wannan kuɗi a investing ta hanyar halal? Muna da bankuna ɗinmu na halal bank, irin su Jaiz Bank, irin su Taj Bank, Lotus Bank da sauransu. Akwai wasu window da suke da shi, wataƙila in an saka zai ƙara sa a juya kuɗin ya yi amfani. Sannan ya za su yi su ba mu wani kuɗi, ko mu samu wani kuɗi da za mu empowering iyayen marayu, waɗansu mu ba su akuyoyi. Ai kun gane ma'ana akuya? In an ba ta akuya guda huɗu, akuya mai haihuwa huɗu huɗu ko wani wata 6 guda huɗu, kaga yana sallame ta ko? Kuma muna da objects masu saye, ko mu koya mata ɗinki, ko mu koya mata wani sana'a. Daga nan mun ce marayunki guda kaza ne, to mun san daga yanzu baki ƙara zuwa mana ki ce mu baki kuɗin makaranta ko mu baki kaza, domin mun san da abin da muka baki na sana'a zai kiyaye ɗaukar ɗawainiyar wa'annan 'ya'ya marayu. Wa'annan afkar muke so a zo da shi da dabaru, wanda kuma yake da tunanin zai iya ɗauka mana marayu guda uku ko huɗu a shekara, mu ba shi bajet ɗin kuɗin makarantansu da abincinsu, amma suna ƙarƙashin kulawan uwarsu. Su ma muna maraba da su. Ka ce a kawo maka marayu kaza, a sa su a makaranta, a musu kaza, a musu kaza. Wannan program mun ɗauke shi da muhimmanci. Muna fata ya zama sanadiyar kawo taimako da tallafi ga al'ummar musulmi, domin sun yi amfani da wannan dama da Allah ya ba su wurin fidda marayu daga cikin ƙangi da suke ciki. Allah muke roƙo ya mana jagora cikin wannan program.
Amin.
Dr. Bashir, muna muku godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya muku jagora, Allah ya ba da ikon tsayawa akan wannan hidima. Muna godiya ga maluman da suka samu zuwa, Sheikh Abubakar Muktar, Allah ya saka da alkhairi, Dr. Sadau Jibril Salihu da sauran maluma da suka zo, su Malam Abubakar Baba Adda daga Taraba ga suna, Honorable Sajo Gela, tun da aka fara tare da su ake ta yi, shi ma kansa mai tafsiri na masallacin Damsawo, Dr. Abdulrahman, da shi da alarmansa kullum zuwa ake ta yi. Ga sauran maluma nan, Malam Buba da sauran malamanmu, ga kuma coordinator namu na wa'azi a karkara, Malam Usman, shi ma tare da shi ake yin wannan program tun da farko har zuwa wannan lokaci. Ina addu'a shugaban ƙungiya na jiha, shugaban majalisar malamai da sauran ɗaiɗaikun wanda duk suke ta ƙoƙarin kaiwa da kawowa wurin wannan tafsiri. Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Inda muka samu daidai, shi ne Malam Usman Santuraki. Inda muka samu daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya sa Zamanto sanadiyar shirya da al'umma baki ɗaya.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya ƙara mana jagora. Malam Abubakar Muktar, kalma ɗaya na fatan alkhairi a madadin sauran maluman da suke wuri.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Lokaci ya riga kure, kawai muna godiya ne wa Allah subhanahu wa ta'ala da yi mana wannan ni'ima. Wannan tafsirai da ake yi a cikin wata Ramadan, za a iya cewa duk duniya ba wa'inda Allah ya wannan ni'ima kamar 'yan Najeriya, wanda a ko'ina ka je fassarar Alkur'ani ake, birni da ƙauye, kuma shekara da shekaru. Wanda watakila ba don wannan ba, shi dai Ƙur'ani sai dai a karanta shi a sallah ko a karanta a samu lada, babu lokacin tafsirinsa. Amma albarkacin wannan ni'ima da Allah ta'ala ya mana, ya sa ana fassara mana saƙon da Ubangiji ta'ala ya aiko manzo Allah sassama da shi, shine Alƙur'ani. Sannan kuma Ahlus sunna waɗanda suke tafsiri a ƙasar nan su ne waɗanda aka fi sauraron karatunsu, wanda kuma babban rahama ne Allah ta'ala yi mana tun daga fitowar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wanda da 'yan ɗariƙu ne suka yi babakere akan abin da ya shafi karantarwa. Allah ta'ala ya tar mana da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya yi wa ɗalibansa tarbiyya, ya ba su ilimi, har aka zo aka kafa wannan ƙungiya, aka ci gaba da karantar da sunna da tauhidi, ana yakan bidi'a, kuma ake posting ɗin malamai a garuruwa daban-daban da ƙasashe domin su je su isar da wannan saƙon. Wataƙila ba don wannan ba, mu da ba mu san a wani hali muke ciki ba. Ba mamaki kila da muna cikin bidiyoyi dumu-dumu ko kuma gargajiya wanda ba a san iyakacinta ba. Amma tashi da aka tsaya ana wa'azi, ana yaɗa sunna, da daɗi babu daɗi, magabatanmu sun sha wahala ƙwarai da gaske, sun sha duka, sun sha tsangwama, ba irin matsalar da ba a samu ba. Amma dai aka ci gaba da yi har Allah ya tabbatar da wannan da'awar mu muka zo muka samu. Sun share mana wuri, an yi hanya, an yi kwalta, an daɗe ta muke bi, muke isar da saƙon ba tare da wahala ba. To ba za mu manta da wa'incan malamai magabata ba, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Shugabanni da suke jagoranta wannan al'amari, ake tsayawa tsayin daka a ga ko'ina ana wannan tafsiri, ana fassara Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman shi shugabanmu gaba ɗaya, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, wanda ya tsaya tsayin daka, ya riƙe shugabanci a bisa adalci da haƙuri da sanin ya kamata da yin abun da ya dace. Allah ya saka masa da alkhairi a bisa wannan jagorancin nasa da kuma ƙarfafa gwiwa da yake wa malamin na ko'ina na Ahlus Sunna a bisa isar da wannan sako na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa jagoranci, Allah ya riko da hannunsa, kuma Ubangiji ta'ala ya sa ladan a cikin mizani na kyawun ayyukansa. Wannan tafsiri da ya gabatar, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Alarammansa, sakataren alarammomi na ƙasa, alaramman Sheikh Dr. Nasiru Gwandu, abin da ya sa ce masa Sheikh, shi ma zai iya tafsiri. Kawai ya tsaya jan bakin ne saboda shugaba gaba ɗaya yake jawo baki. Amma in shugaba in yanzu aka yi kauce ce bismillah yau kai tafsiri yau, za ku sha mamaki. Saboda haka malami ne mai fassara kuma malami ne mai karatu, mai kira'a. To Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Ubangiji ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sauran baki da suka zo nan dukkanin su kuwa Allah ya saka musu da alkhairi, ko Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Sauran dukkan wayanda suka zo sauraron wannan tafsiri daga farko kuma bata ƙare ba, za a ci gaba da yi har zuwa a rufe. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ƙara fahimtar da mu addini. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Ai kai ne mai addu'a a rabu.
Shi ne addu'a. To kafin yi addu'a, ga account ɗin marayu. Account ɗin marayu 101 286 4800. 101 286 4800, Zenith Bank. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Amin.
Allah
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Allah jawo.